Gari ne ke cike da ɗimbin al'umma, maza da mata, ko ina ka yi maza da mata ne ke kai komo, ana ta gudanar da hada-hadar rayuwa ta yau da kullum. Gari ne da Allah ya azurta shi da dubban jami'an tsaro waɗanda ke ba da kariya ga garin. Ciki da wajen garin ko ina jami'an tsaro ne suke sintiri ɗauke da manya-manyan bindigogi masu cin dogon zango. Katsahan kawai sai ga 'yan ta'adda sun mamaye wannan garin, sai dai 'yan ta'addan sun zo ne ɗauke da takubba da adduna ba tare da sun zo da bindiga ko wani makami na zamani ba. A haka suka kutsa cikin wannan gari, suka karkashe mutane, suka yi wa mata fyaɗe, suka yashe dukiyar mutane, sannan suka kama al'umma suka tafi da su a matsayin 'yan fursuna. Wace tambaya ce za ta fara zuwa zuciyarka yayin da aka baka wannan labari? Dole za ka ce, ina wa'incan jami'an tsaro suke? Me suke yi? Ta ya aka yi su da ke ɗauke da manyan makamai har wani ya zo da takobi da adda ya keta tsakaninsu, ya kutsa ya shiga wannan gari ya wannan ta'addanci ya fita lami lafiya? Babu shakka dole za a ɗora dukkan zargi da tuhuma akan jami'an tsaro. Wannan kuma wani gari ne wanda wasu 'yan ta'adda suke amfani da wata hanya ta ƙwarewa ta zamani suke cutar da mutane ba tare da wani ido ya gansu ba. Sai dai kuma a garin an girka wasu mutane da aka ɗorawa alhakin hangen duk wanda zai shigo wannan garin ko ya fita ta cikin wata na'ura ta zamani. Na'ura ce ke da ƙarfin tasiri wajen iya tattaro dukkan bayanan abubuwan da suka wakana cikin wannan garin da kuma kewayensa. Ta yanda ma ko da abin ya wuce za a iya koma zuwa ga wannan na'ura wajen ganin dukkan waɗanda ke cikin garin, hatta a cikin gidajensu me suke gudanarwa da iyalansu. Katsahan kawai sai aka ji waɗancan 'yan ta'adda sun ƙara kai farmaki a wannan gari kuma sun ci nasara ba tare da an gano su ba. To a irin wannan yanayin wa kuke tunani za a zarga? Babu shakka za a zargi waɗancan mutane waɗanda suke da ilimin kimiyya da fasaha, waɗanda aka ɗora wa alhakin hange gami da bincike tare da tattaro bayanai game da duk wanda ya shiga wannan gari ko ya fita. Waɗannan misalai guda biyu ne na baku waɗanda ke taimakar juna wajen fassara muku abin da zan faɗa nan gaba. Dr. Isa Ali Pantami shine ministan sadarwa wanda aka ɗora wa alhakin kula da dukkan wasu abubuwa da aka gudanar da layin waya. A matsayinsa na ministan sadarwa, akwai mamaki sosai a ce wani mutum ya yi amfani da waya kuma ƙarshe ba a iya gano waye shi ba. Sanin hakan ce ta sa masu gudanar da shafin nan mai amfani da sunan shugaban sojojin Najeriya Chief Faruk Yahaya suka saki wani bayani wanda wani bawan Allah ya yi game da ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami game da ayyukan garkuwa da ke wakana a wannan ƙasar, musamman akan wata mata wacce aka yi waya da ita da wani ɗan garkuwa wanda ya sace mata ‘yarta. Yake cewa, Dr. Isa Ali Pantami, ka ji tsoron Allah, idan ka yi naka aiki to tabbas ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma saura jami'an tsaro. Ita tunatarwa tana amfanar da mumini ne. Duk duniya Najeriya kaɗai ake sace ɗaliban makaranta 300 a lokaci ɗaya har su share tsawon wata 3 hannun 'yan bindiga kuma ba a gano su waye ba. Haka suka rubuta wannan rubutu a shafinsu, sannan suka saki wani link wanda link ɗin ke ɗauke da waccan waya da ta gudana tsakanin wannan mata da kuma wani ɗan garkuwa wanda ya sace mata 'ya. Waya ce mai kimanin minti 9. Ina ganin kamata yi mu sanya muku wannan waya ku saurara.
Salamu alaikum.
Ina cikin hello mommy, mama ce.
Yawwa mama. Kar ki daina addu'anki, ki ta addu'a, la haula wala quwwata illa billah. Kina yi.
You said Uncle Bamanga will help. You said if you he you said that he said that you should say any amount. Why are they not helping?
We will help. Kar ki damu. The problem is this 35 million.
Mommy,
Let them come down from 35 million. We don't have it.
Wallahi they will not come down. Mommy, wallahi they will not come down.
Na'am mama.
Wallahi they will not come down, mommy.
Mama, ki fasa mishi ido ko mutuwa kika yi ba za ki shiga aljanna.
I'm telling you the truth.
Mama.
Na'am.
Ki yi haƙuri. Za mu samu kuɗin nan kuma la haula wala quwwata illa billah. Kar ki daina. It's the only prayer that will save you.
Za ki tura mama su ƴan uwan daɗin maganan da na yi.
Don mun tura Muna haɗa kuɗi ne yanzu. Maganan da kike yi ina so ki zan tura musu yanzu in muka gama shi, kuma ki bani wannan mutumin in yi maganan ƙarshe da shi.
Mommy, wallahi they will not reduce. I'm telling you the truth.
To shi ke.
Allah, they will not reduce it.
To what of the other woman?
The other woman is here. I don't know what is their decision on her, but me, they've concluded that amount. They don't plan to reduce it.
To It's okay.
They said that they have reduced it enough.
It's okay. It's okay. It's okay now.
Mommy, please don't say one figure.
It's okay.
They want to hear that amount.
We will not say one figure. We will not say one figure. We will not.
They want to hear that amount.
The 35 million.
Yes.
To, ba ni shi, ba ni shi. Ki ban mutumin yi magana da shi.
Mommy, da Allah kake nema wani abu, kake nema wani abu. Wannan da suka faɗa ya yi.
To, ba zan nemi ragi ba. Ki bani shi in yi magana da shi.
Gata.
Yawwa.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka yi alkawari za ka kula min da yarinya da kyau. Eh, ka kwantar min da hankali in nemo muku kuɗin nan. Amma ɗaga min hankali kuke yi, ya zan yi in samo kuɗin nan kuna ɗaga min hankali? Don Allah don Annabi. Ku kwantar.
Ai ni iya kula da kina ji?
Na'am, Na'am.
Iya yanayin da ta gaya maki ni haka nake ba mutane kula, ba wai ni mutum sai ya amsa man lalle zahiri abin da zai kawo man nake kula da shi, ko nake kula da wani nashi wanda na kamo nake kula da shi fiye da yadda nake kula da lafiyata daga nan.
To yanzu
Amma mutum bai amsa man ba, baka da yadda za a yi mai kula wata kula ko ta to ban ki ba ma dai in abun nan bai samu ba dai ni na san dai harbe shi zai yi misali. To ka gani wace kula zan ba mutum?
Ya mutu.
Ai ya kula da zan ba mutum ga yanan dai shi a mutum shi ba a mutum ba.
Eh.
To ga yanan dai haka nan dai yana zaman dai ga yanan dai shi ga yanan.
To ka gane ne yanzu abin da za ka yi ko?
Ba san
Abin da nake so a gare ka. Ka san ni dai ba ni da kuɗin nan, nema zan yi. Kana ji? Saboda haka ina so ka taimake ni in samu in fita in je in nemo kuɗin nan. Amma ina buƙatan ku kwantar min da hankali, ku kula min da yarinya na. Zan fita in nemo muku kuɗin ku duk inda yake. Kana ji?
Ina jin.
Sannan sai ka ji gobe sai ku kira ni ku ji menene wani matsayi nake, na kusa da samun kuɗin da kuke buƙata ko ban kusa ba. Kana ji? Ni dai ba ni da shi amma zan nema duk inda yake, zan fita in nema. Ka ji?
To ai hajiya, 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 a duk kullum muka yi waya da ke haka za ki gaya min. A duk kullum muka yi waya da ke haka za
Kuma kai da bakinka kai min alkawari ka ce za ka ɗaga min ƙafa har zuwa ƙarshen wata in nemo kuɗin nan, ko ba haka ba? Kuma sai magana ta canza daga baya?
To ai dole ne ta canza tunda ba na kawo ta ba ne don in ta kallon ta nan. Ai ba na kawo ta ba ne don ta ajiye min ita ba nan. Ina kawo ta ne don biyan buƙata ta.
To yanzu dai
In buƙata ta bata biya ba sai in sa bindiga ta in harbe.
To yanzu haƙuri nake baka, ka yi haƙuri ka bani dama in fita in je in nemo kuɗin nan, ka ji? Ni kuma
Ni duk wanda na kawo ya hidimomin da nake yi da shi kenan. In ya amsa man kuɗi ya ce zahirin gaskiya kai zan kawo ma kuɗin nan, ka kwantar da hankalinka, kuɗin nan zan neman ma kuɗin nan, zan kawo ma kuɗin nan. To na fara jin alamun, to na tabbatar dai in bai kawo man kuɗin nan ba to ba zai samu damar ganin wanda yake so ya amsa a hannuna ba.
To yanzu dai na ce ku bani dama in je in nemi kuɗin nan.
Amma in mutum ya amsa man to zan iya kula mai da mutumin shi daidai gwargwado fiye da yadda nake kula da kaina, saboda ina hangen dama ba don in halakar da ita ba ne, sai in an kiya ne zan halakar.
Yawwa to.
Idan an yadda ba zan halakar ba, za a bani kuɗi ne in ba da.
To, ka san abin da za ka yi ne? Ka yi min haƙuri, zan fita in je in nemo kuɗin nan duk inda yake, ni ko zan samo kuɗin nan in baku da izinin Allah.
A'a, sai
Ka ji ko?
Na ji.
Yawwa, to ka yi haƙuri ka ci gaba da kula min da ita da kyau. Kar ku cuce ta, kar ku zalunce ta. Tana hannunka, tana hannun Allah, ni kuma kuɗi zan samo in kawo muku. Ka ji? Kar ka damu, zan samo kuɗi, zan samo kuɗi in kawo muku.
Ta amsa mana, an amsa mana. To ai kullum hajiya haka muke da ke, sai dai ki ce za ki samu kuɗi, in mun sake waya da ke sai ki nuna mamu wai kuɗin nan ba za su samu ba, wai kuɗin nan ba za wai kuɗin nan ba za su samu ba, wai ya za a yi ke baki da kuɗin nan.
A'a, wannan karan ba haka ba ne ba, wannan karan ba haka ba ne ba.
To mu kuma gaskiya kawai in muka riga muka zo iya kan gaba muka tsaye shi kenan.
A'a. To yanzu dai kai haƙuri.
Yanzu dai yadda ka san yanzu dai yadda kika san turken sabis na tsaye ba da karkata ko kaɗan sama tsaye wuri guda.
Eh, to.
Tsaye wuri guda bai gusa bai ƙaruwa. To mu ma yanzu haka muke akan wannan kuɗin. In an ga za a iya ba mu su a ba mu su, in an ga ba za a iya ba mu ba kawai ke haƙuri da rayuwar Fatima.
Nawa ne kuɗin da Allah kake buƙata?
Miliyan 35 na ce a bani.
Ka duba ka gani, ka ga wannan matan su ka sauko sun kun sauko musu fa. Eh?
Hmm? Wa?
Kun rage ma wannan matan, mu ba za ka taimaki.
Wannan matan Wannan mata kin ga ma yanzu gaba ɗaya ko danginta ma mun ban ma waya da ita, saboda mun ji alamun ma kwata-kwata ba mu ma shirya da su.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Ni zan samu kuɗi insha Allah. Zan samu kuɗi, kaji? Zan samu kuɗi.
Rabon da mai waya da danginta, kila tun ranar da kika yi waya nan da su, ai daga ranar ba ki ƙara jin muryar su ba in ba yau ba ko?
Allah sarki, to Allah ya hore mu.
Rabon da mai waya da danginta tun a ranar ke ce muke jin kamar za ki iya cecen ɗiyarki. Ita ga ta nan dai yanzu zaman dai kawai dai ga ta nan zaman to.
To yanzu din ma in dai Allah ya in Allah
wa Allah wa alamu take.
Ka gane, in Allah ma dai ya bamu halin na samu gabaki ɗaya, Allah ya taimaka in kawo muku, ka ji ko? Ka ji?
Allah taimake mu.
Yawa, ka yi haƙuri duka, ka duba su da kyau, ka yi haƙuri har da ita ma wannan matan mai 'ya'yan nan tare muka yi tafiya da su. Ka gane, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, zan yi ƙoƙari na, ka ji ko? Zan yi ƙoƙari yanzu nan, zan mai da hankali, za kuma ka ji sakamako gobe insha Allah. Kai haƙuri, ka ji?
Allah Ubangiji ya kai mu gobe.
Na gode, ni da na ji daɗi, da na ji muryanka na ji daɗi, wannan yayan naka. Yayanka ya rikita ni jiya.
Wannan yayan na watan shi yana da mutane ne masu kawo mashi, masu sayen mutane ne.
Au.
Kin ga ai bai taɓa zuwa ba, ya zo ne shi ma ranar shekaran jiya kenan. A shekaran jiya ne mun kai waya da ke ko?
Eh.
To ya zo ne ya iske ni da kes ɗin, shine ya ce to wai wannan kes ɗin ya yake tahiya, ya yake tahiya, shine na gaya mai kuma ya ji muna yi da ke. Shine ya ce to bari abin ba shi waya ya magana da ke. Shi idan baki saya ba, shi zai sayi yaki, zai ba mu kuɗi, zai tafi da yarinya, shi ya san duk hanyar da zai bi ya ɓatar da ita.
To ka gane ne, kakka sayar mishi, kakka sayar mishi da yarinya na, ni zan siye ta. Kuma kai nake so ka karɓa kuɗin. Ka gane, ba wannan mutumin ba, kakka siyar da shi, ni zan nemo kuɗi insha Allahu. Gobe za ka ji daga gare ni. Ka ji ko? Ka dai yi haƙuri. Yanda kake haƙuri kana duba min su har da wannan matan mai 'ya'yan, ka yi haƙuri ka ci gaba. Insha Allahu zan fita yanzu, ni ba zan ma zauna ba, fita zan yi yanzu neman kuɗi. Insha Allahu kuma za a samu da izinin Allah, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, na gode. Yawwa, na gode. Na gode to. Yawwa.
Koma ɗaki Fatima.
To bayan nan sai wannan mai bayani ya ci gaba da cewa da Isa Aliyu Pantami, a matsayinka na babban malami masanin addinin Musulunci, zan yi amfani da wannan dama domin na fara buɗe wannan wasiƙar da wa'azi zuwa gare ka. Dr. Isa Ali Pantami, ka ji tsoron Allah. Soyayyar da ke tsakanina da kai ba za ta hana ni gaya maka gaskiya ba. Tabbas ni masoyinka ne ba maƙiyinka ba. Ka sani cewa kashe-kashen da ake yi a Najeriya da zubar da jini, wallahi Allah zai tambaye ka idan alkiyama ta tsaya. A ranar da baka da ƙarfin iko, a ranar da baka da matsayi ko kujerar mulki, a ranar da baka da wani mai cetonka, a ranar da ayyukan alkhairi kaɗai ke ceton bayi zuwa ga rahamar Allah. Dr. Isa Ali Pantami, kai ne babban ministan sadarwa na tarayyar Najeriya. Duk wata waya da ake yi a Najeriya kana da kamisho a ciki, idan ma ta kasance wayar ta alkhairi ce ko ta sharri ce. An rantsar da kai akan wannan kujerar ranar Laraba 21 ga watan 8 shekara ta 2019, yau kwanan ka 107 akan wannan kujerar. Menene shirin da ka yi domin magance matsalar ta'addanci a Najeriya ta hanyar kujerarka a matsayinka na babban ministan sadarwa? A Najeriya ake sace bayan Allah a nemi miliyoyin kuɗin fansa ta wayar salula. Wane mataki ka ɗauka ko kake shirin ɗauka domin dakatar da wannan matsalar? Ka sani cewa wannan matsayin da Allah ya aza ka a kai jarrabawa ne a gare ka. Haka zalika Allah zai tambaye ka akan ya ka gudanar da shugabancin ka a lokacin da kake kan wannan kujerar. Samar da kuɗin shiga ga gwamnatin tarayya ba shi ba ne mafi muhimmanci. Allah ba zai tambaye ka me yasa baka tarawa Najeriya kuɗin shiga ba a lokacin da kake kan wannan kujerar. Abin da Allah zai tambaye ka shine me yasa ake sace bayin Allah kuma ake amfani da hanyar sadarwa domin neman kuɗin fansa baka ɗauki mataki ba? Me yasa ake amfani da hanyar sadarwa ake zubar da jinin bayan Allah baka ɗauki mataki ba? Bayan kuma kai ne babban mai jagorantar kujerar ministan sadarwa na wannan ƙasar tamu Najeriya. To daga nan sai wannan mai bayani ya yi magana akan NIN da yadda ake shigar da bayanan dukkan wanda ya mallaki layin waya wanda zai yi kira. To bayan haka sai yake cewa duk wanda ya kiran waya a Najeriya, hukumar sadarwa na da masaniya akan wa ya kira, sannan wa ake kira, daga ina aka yi kiran, sannan mintuna nawa aka yi ana wannan kira, me sunan wanda ya yi kiran, Salihu Bello, Umar Sunday ko Godwin ne, duk hukumar sadarwa ta san da wanda ya yi kiran wani gari yake, Borno, Kaduna, Lagos, Zamfara, Sokoto, Ogun ko Enugu, duk hukumar sadarwa ta sani. Wanda ya yi kiran wani unguwa yake, sannan a unguwa wani gida yake, waye mahaifinsa, sannan waye mahaifiyarsa, duk hukumar sadarwa ta sani.
Wanda ya kiran wayar shekarunsa nawa? 18, 20, 25, 30, 32, 38 ko 40, duk hukumar sadarwa ta sani. Wanda ya kiran wayar dogo ne ko gajere ne, baƙi ne ko fari, Bahaushe ne ko Inyamuri, Fulani ko Bayarabe, duk hukumar sadarwa ta sani. Domin hukumar sadarwa na da stored data, all collected informations na kowane amfani da layin kira a Najeriya. Idan har haka ne, to ta ya za a yi a ce a wannan ƙasar tamu Najeriya 'yan bindiga za su sace mutum kuma har su samu damar kiran waya na tsawon wata ɗaya suna neman kuɗin fansa da har za a kasa kama su, bayan kuma kowane layin kira yana da rahoton wanda yake amfani da shi har da na iyayensa da iyalansa? Amfani da layin kira SIM card a wurin magance matsalar tsaro shine babban abin da duk ƙasashen duniya ke yi a wurin yaƙi da ta'addanci, kamar America, China, Faransa, United Kingdom, Dubai, Saudi Arabia, India da duk wata ƙasar duniya da ta san daraja da ƙimar ɗan adam. Kai ka isa ka je ƙasar Dubai ka yi ta'addanci, a cikin mintuna 30 jami'an tsaro za su cafke ka. Sai a wannan ƙasar tamu Najeriya ɗan ta'adda zai sace mutum ya nemi kuɗin fansa miliyan 30 tsawon wata ɗaya yana waya da iyalanka, amma ba a san waye ke kiran ba. Domin magance matsalar ta'addanci a Najeriya, dole sai hukumar sadarwa ta wannan ƙasar ta tashi tsaye da gaskiya da adalci kamar haka. Duk wanda ya kira waya yana neman kuɗin fansa, to tabbas a garzaya zuwa ofishin jami'an tsaro a bada wannan lambar waya da ya yi amfani da ita a wurin kiran. Jami'an tsaro su nemo rahoton waye shi a kamfanin sadarwa na MTN, Glo, Nine Mobile ko Airtel. Idan aka tabbatar da waye shi, a gaggauta kamo iyalansa da iyalansa a rufe su a ofishin hukuma. Tabbas idan kai haka, Dr. Isa Ali Pantami, to babu shakka ka sauke nauyin da Allah ya azama a gefen tsaro. Daga nan gurin sai ya ci gaba da wasu bayanai waɗanda suna da ɗan tsayi, amma ina ganin iya wannan gabar ta wadatar. To ni a tawa mahangar, babu shakka waɗannan shawarwari ne masu kyau, kuma yana da kyau a isar da wannan sako zuwa ga mai girma ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya taimake shi wajen yin abin da zai amfanar da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Amma kuma tare da haka ina ganin cewar wa'annan dabaru da wannan mai bada shawarar ya bada zai wahala a ce ba a jarraba su ba ko kuma ba a kan aiki da su, sai dai in ce ta yiwu su waɗancan ɓata garin, wato 'yan ta'addar, su ma suna amfani da tasu fasahar wajen ɓoye irin waɗancan bayanai, domin kuwa masu magana na cewa maso kayanka ya fi ka dabara. To amma babu shakka wannan shawara ce kuma wa'azi ne mai matuƙar amfani wanda ya cancanci a isarwa da mai girma ministan sadarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin maƙiya zaman lafiya da ke cikinta. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.